A yanzu yanzu ne wasu abubuwa suka faru wato a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani, wato Nafisa Abdullahi da kuma Hadiza Gabon, inda wasu da yawa suke ta maganganu a kansu, inda ake cewa, ko mu ce wasu da yawa suke cewa, wato waɗannan mata sun tara kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Inda wasu da yawa suka ƙara ƙarfin zargin su dangane da cewa ba ta yadda za a ce mata su fi maza kuɗi wato a cikin masana'anta, musamman ma wato masana'anta ta shirya fina-finai, wato masana'antar ƙasa Hausa wacce aka fi sani da masana'anta ta shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Wasu da yawa sun yi cece kuce musamman ma akan wasu abubuwa da yake faruwa a cikin masana'anta ta shirya fina-finai, inda suke cewa a yanzu a wannan lokaci zaka ga cewa mace tana fara harkar fim, za ku ga ta sanu a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma ƙato gardi namiji zindiki yakan ɗauki shekaru yana fafata harkar fim, kuma yana fitowa a cikin manya-manyan fina-finai da ƙananan fina-finai, kuma akan bashi akatin ɗin da yakan sha wahala, amma sai ya ebi shekaru ba tare da an san shi a wannan lokaci ba. Inda wasu da yawa suka ebo misalai musamman ma akan wasu manya-manyan jarumai mata, inda za a iya cewa a cikin ƙanƙanin lokaci suka zama jaruman. Musamman ma da aka ɗauko wato misali da Maryam Yahaya, aka ɗauko misali wato da Ummi Rahab, sannan kuma aka ɗauko misali da Momee Gombe, sannan aka ɗauko misali da wasu mata da suke ciki, inda ake misalin dangane da cewa sun yi kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci, inda kuɗaɗen sun yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Sannan da aka ebo wato a cikin jarumai waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar shirya fina-finai, inda aka lissafa jarumai sama da 20, sai gashi sun an san su a cikin masana'antar, amma kuma babu wanda zai gan su a wani gurin ya miƙa musu hannu kuma ya ce dan Allah su ɗauki hoton sanayya. Hakan ne yasa tuhuma ta ƙara ƙarfi wato akan waɗannan manya-manyan jarumai mata, wato jaruman matan Kannywood, wato Hadiza Gabon da kuma wato Nafisa Abdullahi. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke sha'awa za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel? Sannan kuma ina sababbin mawaƙan da suke so su ma su sanu a faɗin duniya, su ma su zama celebrities? Sannan ina waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa? Sannan ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya, su ma su zama celebrities? Ku sani cewa yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa domin a san shi a faɗin duniya. Sannan kuma yana 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar a san su a faɗin duniya, wato a tallata musu kasuwancinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbata talla yana da matuƙar amfani, kuma talla yana da matuƙar kima a gurin ɗan kasuwa, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai wato kayayyakin ka kuma za ka ƙara samun kwastomomi wato daga wurare daban-daban. Ta ɓangaren kasuwanci ne wato, ko mu ce ta ɓangaren talla ne kaɗai wato za ka samu sababbin kwastomomi, wanda idan kwastoma ya gaya ma daga inda yake za ka yi matuƙar mamaki kuma za ka yi matuƙar jinjinawa abin. Ga wanda yake buƙata za a yi mihi talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan yana masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba. Ga wanda yake buƙata mu tallata mai hajarsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma wato ɓangaren wato Hadiza Gabon da kuma Nafisa Abdullahi, inda ake cewa sun je sun haɗe kansu wato a ƙasar waje, inda aka ƙara da cewa sun samu wasu maƙudan kuɗaɗe, inda kuɗaɗen babu wanda ya sai ce wato ga abin da suka yi suka samu wannan kuɗaɗe, inda wasu da yawa suka ƙara da cewa kasuwanci suke, wasu kuma da yawa suka ƙara da cewa ai kafin su fara kasuwancin daman suna da kuɗaɗen, wasu kuma da yawa suke cewa iyayensu ne suke da kuɗaɗen, wasu kuma da yawa suke cewa a harkar fina-finai suka samu kuɗaɗen, wasu kuma da yawa suka ƙara da cewa samarinsu ne suke ba su, wasu kuma da yawa suke cewa 'yan kasuwa ne, wasu kuma da yawa suke cewa wato 'yan siyasa ne suke ba su wa'annan kuɗaɗe. Abubuwan da yawa dai sun yi tsamari musamman ma akan abubuwan da ake ta cece kuce, musamman ma akan jaruman mata. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta kasance da su.